Wata tawaga ta mutanen yankin mazaɓar ɗan majalisar tarayya na Safana Batsari Ɗan Musa wa'anda suka zo domin gana da 'yan jarida. A mutum na farko za mu so mu ji sunanka, sannan mu ji miki ta da ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Mujtafa Ibrahim ɗan Kukaluma, ana mallakani da kwano, na fito da ƙaramar hukumar Batsari. Wato abin da ke tafe da ni wannan gidajen rediyo masu albarka, ina mamakin kamar yadda nake ji wasu mutane da ake ganin manya ne waɗanda suka shiga gwamnatin jihar Katsina suke magana akan lamari na tsaro. Wanda akwai lokutan baya su ne Allah ya ba gwamnatin nan, kuma su ke juya gwamnatin nan. Akan lamarin tsaro, ni ɗan ƙaramar hukumar Batsari ne, ko kilomita 1 ban taɓa barowa ba da sunan gudun hijira. Duk irin bala'in da hayaniya da rikicin da muka gani. Amma yanzu muna gani Allah subhanahu wa ta'ala cikin hukuncin, cikin ikon shi, ya ba mu zaman lafiya ingantacce ɗorarre. Har wani mutum ya riƙa shiga gidan rediyo yana cewa wai yana sukan lamarin tsaro, to ni ina ganin lallai hakikan shi ba mai kishin al'umma shi ba ne, duk da ya hito yankin Batsari Safana Ɗan Musa. Lallai wannan kuskure ne, kuma kamar muna ganin yana ziga ma wa'annan 'yan ta'addai na su hito su ci gaba da abin da suke.
Amma me ya faɗa da kuke ganin kamar zigi ne yake yi ma 'yan ta'adda?
Dalilin da yasa muke ganin kamar zigi ne, bai yiwuwa ya riƙa nuna kamar kasawa gwamnati duk da ba mu tare da gwamnati. Ni dan jami'an NPP ne, ni shugaban jami'an NPP na karamar hukumata. Saboda haka ni ina ganin zaman lafiyar da muka samu kamar ba a taɓa wannan al'amarin ba a wannan yankuna namu. In ba Allah za mu godiya ba, to me za mu godiya?
Wai kan wane ne kake magana ma?
Dr. Mustapha Mai Inuwa bai kamata ba a ce yana wa'annan maganganun da ba su dace ba. Domin gwamnatin nan ya shiga ta, an waye garin shi ma ke juyo gwamnatin nan. An waye garin vigilante na ma wanda suka aikin sa kai na su ceci al'umma karamar hukuma, har su lokacin shi ma lokacin ma a ba su ba. Mutanen suna ba da gudunmuwa yadda za su kare mutuncin mutane da darajar su, amma ya kasance su ne masu bita kulli a mataki na gwamnati.
To ku ya kuke kallon kalaman nashi ne?
A kalaman shi gaskiya muna ganin shi ba mai ƙaunar yankunan mu ba ne.
Me yasa?
Dalilin inda har yana ƙaunar yankunan mu, inda ya to bai kamata ba yi wannan maganganun da yake. Bai kamata ba. Ai shi kamata ma ya godiya ga abin da ya zo. Ai su riƙa gwamnatin nan ko alama ba su kawo wannan gudunmuwa ta cigaba da zaman lafiya a ƙananan hukumomin.
To yanzu me kake so a gane game da wannan bayanai?
Abin da nake so a gane, mutane su fahimce shi ba mai ƙaunar yankin da ya hito ba ne. Mu 'yan yankin ƙaramar hukumar Batsari Safana Ɗan Musa ne. Har wanda ya hito daga cikin mu ɗan uwanmu ya zo yana irin wa'annan maganganu na sukan lamarin tsaro, to abin da muke ɗauka mu ba mai ƙaunar mu ba ne.
To ba ku ga yayi ne dan a gyara wannan al'amari?
Ai magana gyara, mu mun riga mun ga gyara, tunda muna kwana gidajenmu, muna zuwa gonakinmu. Akwai gona ta bata wuce kilomita 1 tsakanin ta da daba barin da sojoji ba karɓar kuma tsare. Billahi la ilaha, an waye gari shekarun baya wani ya zuwa, amma zai na iya zuwa in kwana, kowa ya sani ni manomi ne, ni dan kasuwa ne. To
Wato abin da muke so mu ji shi a zarge-zargen da ya musamman ya yi mai da hankali wajen magana yawan kuɗaɗen da gwamnatin jiha ta kashe a cikin shekaru ƙasa da 2 ko shekara 2. Me za ka ce ka wannan?
To ai magana kuɗi, shi ya san kuɗi, tunda ai ebe da ake, ai shi ya san lokacin gurin. Mu ai mu san magana kuɗi, mu zaman lafiya muke nema. Ko nawa za a kashe, a kashe mu samu zaman lafiya. Wanda shi gwamnati yake iba kaya, ai shi ya san inda kaya suke. Mu ba mu san kayan ba, mu zaman lafiya muke nema.
To gashi ka bayyana cewa ku 'yan jam'iyya adawa ne, wasu za su zargin ko turo ku aka.
Wane ne ya sai ko duk wanda ya san ni ya san ni ko wane ne, ya san ni Mujtafa Ibrahim ɗanku, ya san ni ko wane ne. Kowane ka duk dan ba tsarin local government ka tambaye shi ka sani, ya san ni ra'ayina ne na kashin kai na ya kawo ni, ba wanda ya sai turo ni.
To a madadin wannan yanki, wani sako gare ka gare su game da wannan shi kiraye kirayen da ya da ku kuma bayanan da kuke?
Fatan da muke, Ubangiji Allah subhanahu wataala ka lallinka mu ci gaba da zaman lafiya ƙananan hukumomi. Allah ka zannar da mu lafiya. Matsalolin da ke tattare da mu da jihar nan da ƙasa baki da Allah ka yi mana maganin wannan al'amarin. Wannan shine fatan mu. Allah ka sanya albarka da alheri.
To kafin mai ban kwana da kai, ku da kuka ji wa'annan maganganu, me kuka ɗauke su?
Eh, abinda muka ɗauke su kamar mu wa'ancan mutanen da ke daji wanda suka aje makamansu, kamar ma zuga su ake yi. Kamar an ce su dawo Dalilin da zan kamar za ka to mutum ne ya ce ya ba abu, sai kake nuna a'a shi mutumin nan ma kamar bai bari ba, kamar ba a gode mai ba a wada ba, ai ka kamar ƙara zuga shi kake.
Me yasa ka ce ana zuga su?
Ya ce ba an shi makamansu ba.
To su da suka yi an shi makaman, mun goyi bayan ma a ba su da makamansu. Ai dalilan da suka wadi na cewa a ba su da makamansu, ai in ba su da makaman wasu za su kama sani su an shi dukiyoyinsu. Da makaman kiyanin su suka zo suka yi? A ba su da makaman su kare dukiyoyinsu.
To bisa ga wa'annan maganganu duk da aka yi, wace shawara za ku ba Mutane ko al'ummar jihar Katsina, musamman yankunan da aka samu wannan sulhu da yake cewa kamar bai yi ba?
Alhamdulillah, wata shawarar da da iyaka muna kira ga malaman iyaman malamai da sarakuna da dukkan mutanen da ke ko'ina a wannan yankin a ci gaba da addu'a Allah shi ƙara da mu da zaman lafiya. Duk da mun ƙara gode ma Allah gudunmuwar da al'umma ke ba mu na cikin gida da na waje ta addu'a, mun ga tasirinta. Muna ƙara gode ma Allah, muna ƙara nuna farin cikin mu ga wannan gwamnatin ta jajirce ko nawa za ta ɓadda mu, mu zanna lahiya, mu zaman lahiya muke so. Ba abin da muke sha ga gwamnati bala mu zaman lahiya.